To madalla, da fari dai ina neman afuwar masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya, kuma da fatan za ku yi min afuwar kamar yadda na nema. Idan dai da microphone a gabana zan ce wani abu dangane da masoya ko soyayya ko wato 'yan zamantakewar aure, wani ƙaimi nake ji a karan kaina, sannan kuma nake ƙara jin nishaɗi domin zan kasance tare da masoyana. Duk inda mutum ya san idan ya zo gurin masoyinsa, duk abin da zai sa ya kasance da masoyinsa ya ji daɗi, shi yake yi. To har kullum ni ma duk sanda na san zan zo in kasance tare da ku, burina shine in ganni cikin nishaɗi. Ko da wani abu ya ɓata min rai, nakan kasance cikin farin ciki in ƙagar wa kaina farin ciki da jin daɗi domin in zo in kasance tare da ku. A zahirin gaskiya, idan za mu duba batu na so, batu ake ai na farin ciki, jin daɗi, walwala, annashuwa, nutsuwa, wasa. Babu wani abu da zai zo ya zama akasin waɗannan abubuwan da na faɗa wanda za a kira shi so, sai dai akasin so ko soyayya ko ƙiyayya ko mugunta ko fushi ko zalunci ko yaudara ko cin amana ko cin zarafi. Dukkaninsu ba za a kira su so ba. Tunda dukkanin abin da za a kira so abu ne na alkhairi kuma abu ne na arziki wanda ba ma fata akasin haka ya zo ya gurɓata shi. Har maimakon a ce soyayya ruwan zuma, sai a ce soyayya ruwan guba. Wannan dalili ne yasa za ka ga wasu daga cikin waɗanda suka ɗanɗana ɗacin da ke ciki da kuma zafin da ke ciki da dukkanin wahalhalun da ke ciki ba sa taɓa wato furtawa ko bayyana cewar sun ji daɗin so. Ba sa furtawa cewar sun ji daɗin so, sai dai kullum zafin so, zafin so, zafin so. Zafin so, zafin. Ko da ke na ji akwai wani mawaƙi, matashin mawaƙi, M Dogo, wanda akwai waƙar da ya taɓa yi ya ce shi bai san zafin so ba, har da cewa yana da hujjarsa. Kai, ina ma ace kana tare da ni. Ban san zafin so ba, ina da hujjata, daɗinta na sani, mai so na ce hujjata. Wai mai son shi ita ce shaidarsa. Ina ma ce dai wannan waƙar wata kai wa kuma ita kanta ta san da ita kake. Ko da yake ba za a rasa waɗanda kuke wa ba, ko mawaƙa wani lokaci fakewa kuke ku yi waƙa da ma'anar cewar general kuka yi waƙar, amma akwai wacce kuke tura wa saƙon wanda ake yi domin shi ko wacce ake domin ta, ta san kanta. To fatan alheri gare ku dukkanin masoya, ina muku fatan alheri dukkanin inda kuke. Masoya shirin Ƙoramar Masoya, masoya Nura na Kowa. Kwanakin baya mun tattauna akan wasu daga cikin abubuwa waɗanda muka dinga duba su a matsayin su ne wasu daga cikin wato abubuwan da ake shiga ko ake ji wanda muke cewa alamomi kaza waɗanda suke tabbatar da mutum ya ji cewar yana cikin soyayya ko baya ciki. Inda muka kawo alamomin dacewa da masoyi kusan guda 10, sannan kuma muka kawo alamomin rashin dacewa da masoyi shi ma kusan guda 10, har muka zo muka shiga wasu daga cikin alamomi guda 15 waɗanda su za su tabbatar maka da cewa wato irin dacen da ka yi a soyayyarka. Ba wai alamomin dacewa ɗin ba, irin dacen da ka yi, shin wannan dacewar ta cancance ka ko bata dace ba, bai cancance ka ba. Mun duba su, mun kawo abubuwa daban-daban da kuma irin ma'anonin abubuwan da muka kawo har guda 15. Ya kamata ce kamar da muka yi alƙawarin za mu dinga duba abubuwa irin haka, mu dinga kawo su daki-daki tamkar muna cikin aji. In ba ku manta ba, wancan lokacin na ce muku muna nan muna tanadi akan makarantar so, wanda za ku samu dama da za a dinga bibiyar mu ana kallon mu kai tsaye a cikin aji, kamar yadda yanzu misali muna wannan shiri. Daga nan ni ga ni a cikin ɗakin gabatar da shirye-shirye, ku kuma a waje ku ne tamkar ɗalibai a kan kujeru kuna sauraron mu. Duk da dai yanzu wasu suna kwance, wasu suna kishingiɗe, wasu suna zaune. To idan ba waɗanda suke cikin kantuna ko rumfunan shayi ko kuma takuba ba, na san su ne za a iya cewa suna a tsaye tun da kasuwa suke. To wannan shiri a wannan rana, laƙabin da za mu yi wannan shiri shine tamkar tambaya ce. Wai shin na shiga kogin ƙauna kuwa? Ko mai amfani da lafazin soyayya. Shin na shiga kogin soyayya kuwa? Abin da ya sa na kawo wannan tambaya shine Idan ka duba dukkanin waɗannan abubuwa guda 10 da 10 da 15 da muka yi, kusan guda 35 kenan, alamomin dacewa da masoyi, alamomin rashin dacewa da masoyi, alamomin da zai tabbatar maka da irin dacen da ka yi guda 15 da muka kawo suka bamu a jumlace guda 35. Shin in har ka duba waɗannan alamomin na dacewa da rashin dacewa da sauransu, shin ka tabbatar ka shiga kogin soyayya ko kogin ƙauna? Me zai tabbatar maka da haka? Shin ka tabbatar ana son ka? Ka iya soyayyar? An iya yadda za ka, wato yadda kake so ko kuwa? To wannan tambaya ce da idan zan iya cewa kusan kowa zai iya ba wa kansa amsa. Na san tuni ma wasu sun fara ba wa kansa amsa. Ba mamaki wani yana nan ya tuno 'yar fara doguwa siririyarsa yanzu zai ce kai ya shiga, ai irin son da take min ba ƙaramin masifar ƙaunata take ba, ba ƙaramin mutuwar so na take ba. To kusan kowa zai iya ba wa kansa wannan amsar ko kuma ma wato ya ba wa kansa tabbacin cewar eh ya shiga. Zai wahala a samu wanda zai ce to ba za a rasa wanda zai ce bai shiga ba. Akwai dalilai da suke sa hakan, wani zai iya ba wa kansa amsa gwargwadon fahimtarsa. Ma'ana ko ce ma'anar wannan tambaya ba komai ba ne illa yaya zan yi na gane cewa na shiga kogin soyayya, wato na samu karɓuwa, an karɓe ni kuma na dace a soyayyata ana so na. Ma'anar tambayar kenan. Shi ne ma'anar tambayar. Ya za a yi ka gane cewar shin tabbas ka shiga wannan kogin, ka dace ana son ka ko kuma a'a ba ka dace ba? Wacce kake tunanin ga ta nan irin zubin da kake so ko dirin da kake so ko tsayin da kake so ko kuma ita irin dogon nan fari mai saje. Eh shin na ta kin dace kuwa? To wataƙila ma wato mutum ya daɗe a cikin wannan lamari amma bai sani ba. Bai sani ba ko ya dace ko bai dace ba. To ba komai ba ne zai sa ka tabbatar da haka illa idan kana ciki, ba mamaki ma ka yi nutso a ciki. Har ma me ta bakin masu iya magana sai ka yi nutso a cikin wannan kogin, ka yi fundum-fundum a cikin kogin ƙauna ko kogin soyayya. Amma ba ka sani ba. To hulɗa da mu'amala zai dinga ƙara tabbatar maka da yaya matsayin naka yake, a wane bigire kake, farko ne, tsakiya ne ko ka kai ƙarshe. To ba lalle ne wannan tambayar ta zama wato mai sauƙin amsawa ba, duk da dai na ce wani zai iya ba wa kansa amsa. Domin kuwa abin da wani yake kallo a matsayin so ba shi wani yake gani a matsayin soyayya ba a wajen wani. Saboda wani fuska yake kallo ya ga mai kyau shine so a wurinsa. Wani kuma a'a hali yake dubawa. Wani a'a ƙabila yake dubawa. Wani kuma a'a wane irin matsayi take da shi na mulki ko na dukiya. To abin da kake gani a matsayin so ba shi wani yake kallo a matsayin so ba. Ra'ayi ne kawai zai iya tabbatar maka da abin da kai kake ciki. Wannan ra'ayin naka na ba mamaki 'yar duma-duma kake so ko 'yar lukuta ta bakin wani mawaƙi. Ya ce shi yana ƙaunar 'yar lukuta, 'yar duma-duma haka 'yar lukuta. Ya ce lafteciya haka 'yar lukuta ya kuyi haƙuri. A yi haƙuri ba lukuta ba masu jiki kuyi haƙuri. Yauwa. Yakubu na ga yana ta min dariya ban sani ba ko shi ma irin wannan rintumemiyar nan ne. To, ra'ayi ne yake bambance wa mutum irin abin sha'awar da yake gani a matsayin so ko na fuska ko na tsayi ko na zubi ko irin shigar da take ko kuma a'a. Wallahi abin da zai baka mamaki, wani abin da baka taɓa tunanin shi zai haifar da so ba sai ka ga ya haifar da so. Wallahi. Akwai wanda Ba za ka taɓa tunanin cewar wannan abin da zai haddasa a so shi ko ya so ta ko ta so shi ba. Sai ka ga wani da faɗa ma ake fara soyayyar. Ƙarshe sai a zauna zamantakewar aure ma. Wani a'a, kaciɓis za a yi da wani dalilin, wani sanadin da zai sa a yi tambaya. Akwai wani bawan Allah wallahi da ya taɓa zuwa min da wani lamari. Ya ce mutane ne suka yi hatsari a hanya. Motarsu ta kwararrabe, ta kwatsantsame. To daga cikin hatsarin da aka yi, akwai wata baiwar Allah 'yar budurwa. Ita ma ta ji ciwo, amma ba ta kai ragowar ba, sai dai ita ma ɗin yanda ya nuna ta galabaita sosai. Saboda haka sun faka mota suna taimakawa waɗanda suka yi rai. Shi kuma wannan an kusa ƙarasawa gari sai ya ɗauke ta a motarsa da shi da mutanen da suka taho da nata 'yan uwan, aka je har garinsu inda take aka kai ta. Wannan dalili da ya sa aka kai ta garin, ana ba ta magani da kulawa. Ya ɗauko ɗan gudunmuwa ya ba wa iyaye, ya ce to shi ya yi tafiya sai tafi abinsa. Kwatsam wata rana sai ya sake biyowa hanya, sai ya bi ta wannan garin domin ya ji ya jikin wannan baiwar Allah. Da ya je ko sai ya samu labarin ta fara samun sauƙi. Har take nuna masa cewar wallahi ta yi kewansa, 'yan uwanta sun yi kewansa saboda ba su taɓa ganin mutumin kirki kamar sa ba. Wannan sani dai ya sa aka karɓi lambar wayarsa, ana gaisawa, ya zo ya duba ta sau ɗaya, sau biyu. Yana zuwa ina ga na uku ne mahaifin da kansa yake cewa yana da magana da shi. Aka yi magana, ya ce to wance fa ba wai wani abu za mu nuna maka ba, ita ce ta bayyana mana cewar gaskiya ita babu wanda take so a duniya yanzu ya kwanta mata hankali kamar ka. Wa aka ce masa wance dai da ka ɗauko ta yi hatsari da sauransu. Kuma ni a matsayina na mahaifinta, idan har ba ka da matsala da aurenta, na baka ita. To ku duba irin wannan sanadin taimako kawai da ya yi, sun yi hatsari ya kai ta gida. Shi kenan, ba ta san shi ba, ba ta san a ina yake ba, ba ta san halinsa. Kawai wannan sanadin ne ya ƙulla alaƙar soyayyar kuma ya aure ta. Ya je gida ya faɗa wa iyalai, ya je ya faɗa wa magabata, ya ce ba komai ai. Shi yasa sau tari nakan ba da shawara akan yana da kyau wani lokaci a dinga aure na jin ƙai. Ba kamar wani lokacin ba. Idan mutum bai fahimci ma me nake nufi ba auren jin ƙai, auren jin ƙai auren tausayi, auren wasu sun shiga wani hali ya za mu yi da su. Maimakon a bari suna gararan ba a gari, ana yi da su ana zagin su, me zai hana a aure su? Matar maƙoci daga cikin maƙota ta mutu, suna da 'ya'ya mata guda takwas, huɗu sun isa aure. Kai ma wataƙila kana da 'ya'ya samari guda uku, ɗaya ya isa aure ko biyu, me zai hana ka nema masa auren ɗaya daga cikin 'ya'yan maƙota? Ko kuma a'a, kai rage ka aure wannan matar, ko kuma aure ɗaya daga cikin 'ya'yan. An taimake su. A maimakon a koma gefe ana yama ɗiɗi, tsugudidi, ana surutu. A irin haka za ka ga cewar yaran wata ko in ce 'yan matan sun fara shiga wani hali, kuma sai a ci gaba da yi da su ana faɗar abin da bai dace ba. Ai sanda ubansu yana da rai ba ƙaramin mutumin kirki ba, saboda ya mutu sun lalace. Ba mutuwar uban ne sanadin lalacewarsu ba, kai ne, kai da kake cikin maƙotan da ka kasa ɗaukan wani mataki, kai ne sanadin lalacewarsu. To ana da halin da za a iya irin haka. A'a, wata ce a unguwa ba mamaki tana da lalurar ƙafa ko lalurar amosanin jini da dai sauransu, irin waɗannan lalurorin da wataƙila ba su da yadda za su yi, kowa ƙyale su zai yi. Kai kuma kana da hali, kana da ƙarfin da za ka iya kula da lafiyarta. Ɗauke ta, ajiye ta. Auren jin ƙai kenan. A'a, kana da sanadin da za ka aura wa wani ita. A nemo wasu daga cikin waɗanda suke zuwa, ba mamaki zuwa suke yi kawai na ƙarya. Akwai wata mai lalurar ƙafa ta taɓa gaya min cewar wallahi akwai masu zuwa sosai, amma da ka yi batun aure sai su gudu. Amma a lokacin da suke zuwa ba sa shakkar su dinga kwatanta wasu abubuwa na rashin ɗa'a. To wannan kenan, muna batu dai akan Tabbatar da kai ka shiga kogin ƙauna ko baka shiga ba, mun ɗan shiga wani abu. To shi ma dai Allah ya sa mun ɗauki nasihar da muka yi. Kamar yadda na ce, ba lallai ne tambayar nan ta yi wa wani sauƙin amsawa ba, domin kuwa mai domin abin da wani yake kallo a matsayin so ba shi ba ne a wajen wani. Face mai face ra'ayi kuma abin sha'awa. Wani haka yake kallon soyayya, kawai ra'ayi ne ko abin sha'awa. In ya so ya kula wance, in ya ga dama ya rabu da ita, saboda kawai ba mamaki halin bai zo yadda yake so, ko kuma a'a, ra'ayinsa ne kawai ya kula wance, ya kula wance, ya kula wance, soyayya da wance, Rabi'a, Musulma, Musaddiƙa, dukkansu. To haka wani yake gani. Shi gani yake wato a gurin shi yin haka a koda yaushe burgewa ne, ko kuma musamman irin 'yan caburas ɗin nan, kun gane su ai, har wani alfahari suke a rayuwa, na yi soyayya da 'yan mata kaza. Za ka je ka amsa, da kai soyayya da su 'yan mata kaza, me kai da su? Ta ina ka amfane su ko suka amfane ka a addinance, ba a zamanance ba. A zamanance ne. Za ka ga mutum da tarin samari, budurwa da tarin samari a Facebook. Tarin samari a Facebook. Amma unguwarsu ba ta da guda biyu ƙwarara mutanen kirki. To shi ma ɗayan haka yake. Kowa da irin halinsa dai, Allah dai ya ba mu dacewa. Wani kuma za ga ya ɗauki mace tamkar mai tamkar takalmi ko riga, kawai zai canza ya sake a duk lokacin da ya ga dama. Zai iya cirewa ya sake duk wanda ya ga dama, yau ya sa shuɗi, gobe ya sa makuba. To ba haka ba ne. Wasu suna ɗaukar so da me a matsayin, kamar yadda na faɗa, sha'awa kawai. Suna son junansu ne saboda sha'awar da suke wa juna. Amma daga zarar wani abu ya ɗan shiga tsakani na shiririta ko wani abu, ko da an yi aure ne, in dai akan wannan aka kafa, ba a duba wasu daga cikin abubuwan da ya kamata ba, sai kaga kuma an zo ba a daɗe ba ana fuskantar ɗan mishkila kaɗan kaɗan, saboda an riga an rasa wancan abu, an riga an magance, ko in ce an biya buƙatar abin da ake nema ko wanda aka kafa soyayyar domin sa. To wannan kenan. Ka ƙara da yi wa kanka wannan tambayar, shin ka shiga kogin soyayya ko ƙauna kuwa? Idan har zan buɗe layi yanzu in tambaya, da me za ka tabbatar mana da cewar ka shiga? Me za ka ce mana? Da zan yi maka wannan tambayar. Da dai akwai wata tambaya ma da na so na shigo da ita, kawai na ajiye ta wani lokacin ma ita, tunda yanzu batu muke akan darasin da muka ɗauko muka yi wa laƙabi da shin ka shiga ko baka shiga ba. Duk da dai a cikin soyayya ana tsintar kai a cikin wata sabuwar rayuwa wacce ba a taɓa tunani ba, wacce kuma ba ita ake ciki ba, ba a zaton ma za a ganta, tunda ba mamaki idan ko zance za ka je, za ka ga matasan nan masu iya kalamai sun gama tsara irin kalmomin da za su faɗa da irin lafazzukan da za su yi, amma idan an je an yi ido huɗu da kuma irin amsar da za a dinga baka a tambaya a magana ta farko, to waɗancan gabaki ɗaya sai su yi deleting, sai abin da Allah ya kawo maka a lokacin. Sai abin da, to duk wasu suna irin wannan ƙoƙarin. Duk wancan sun goge waɗancan gabaki ɗaya da abin da ka tanada. Ba zan manta ba, wata ta taɓa ce min wallahi ita saurayinta kullum ita abin da yake ɓata mata rai da shi, in ya zo gurinta sai ya fara tambayar ta ko ta ci abinci. Sai ka ce a gidansa take. Abin da take yi, ta ci abinci. Wai kullum baya manta da wannan tambayar. Na ce to shi yake baki abincin? Ta ce to wa ya sani. To in ka gama tanadin me za ka faɗa ne ka je kuka yi ido huɗu, musamman ma idan watakila irin wacce take da irin kwarjinin nan ce, sai ka ga duk ka manta da lafazin da za ka faɗa. Akwai wata, na san watakila ma yanzu tana jina, na san tana jina. Ana yi mata laƙabi, ko in ce ta ne wa saurayin laƙabi da wai saurayin ɓoye. Na ce to ita kuma budurwar fa ta zama budurwar ɓoye, tunda ma abociya wannan tasha ce da wannan shiri sosai. Wai in koya mata soyayya. Na ce soyayya kuma zan koya miki? Na ce to ta yaya zan koya miki soyayya, ni ba saurayinki ba? Ta ce a'a, to ai ni mai karantar da so ne, saboda haka koya mata soyayya. Na ce a'a, soyayya ai shi in za ki koye shi, Abin da ya zo miki da shi za ki tafi. Da shi za ki tafi. Mu haske muke bayarwa domin a gane guraren da ake saɓawa ko kaucewa hanya a so a dawo kan turba. Saboda duk daga lokacin da ka fahimci menene zahiran a cikin soyayya, to ka huta. Ba wanda zai zo maka da loka ba. Akwai wani lokaci da wasu samari suka dinga cewa wai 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 tona asiri, wai ina yi wa soyayya filla filla, ina tona asirinsu. Na ce a'a, ni so nake yi wa aiki, ba ku samari ko 'yan mata ba. Idan har kana so tabbas ka tabbatar da kanka irin wannan abun, na san wasu a soyayya su dama kamar yadda na faɗa, sha'awa ne ko shauƙi ko meye ko buƙata, su ne dalilan da ke sa su shiga cikin soyayya. To babu laifi. Dole ne a soyayya sai an ji shauƙi da sha'awa da buƙatuwa zuwa ga juna. Dalilin haka ne ma ya sanya za ka ga zuciyarka tana ƙoƙarin ta zaɓa maka me mutum guda ɗaya wanda za ka gudanar da wannan rayuwar taka da shi a matsayin miji ko mata. Za ka iya gane cewar ka shiga kogin soyayya ko ƙauna idan ka yi duba da me, da nazari, ƙwaƙƙwaran nazari fa akan waɗansu abubuwa daban-daban. Ba zan kawo su yanzu ba sai mun ji daga gare ku. Dan a nan ina da abubuwa kusan guda uku, ko in ce ba guda uku ba, sun kai kusan guda 10 ma, amma za mu iya ɗaukar ko da guda uku ne mako mai zuwa sai mu ga yadda za a yi. Wanda tabbas su za su tabbatar maka da cewa eh, ka shiga kogin ƙauna ko ka shiga kogon, akwai sunan wani fim da na gana fassara, kogon halaka ko? To kogin soyayya ba kogon halaka ba. Sunana Nura na Kowa, ina tare da ku a cikin wannan shiri. Tuma da barkanmu da dawowa, da fatan dai ana nan cikin ƙoshin lafiya kuma da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin. Sunana dai Nura na Kowa kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda kuka saba. Muna nan dai akan batunmu inda na ce za mu so, inda na ce yau mun yi wa wannan shiri laƙabi ko take akan taken ma tamkar tambaya ne, darasinmu na yau kenan. Wai shin na shiga kogin soyayya kuwa? Wai shin na shiga kogin ƙauna kuwa? To, kamar yadda na ce, za ka iya ganewa cewar ka shiga kogin so ko soyayya ko ƙauna idan me, idan ka yi duba da nazari akan waɗannan abubuwan da zan kawo a yanzu. Ga su kuma kamar haka. Na ɗaya, za ka ji a jikinka cewar ka kamu da so kuma ka shiga cikin birnin masoya. A jikinka, don wani lokaci abin da jikinka bai baka ba, kai kanka ka san akwai matsala. A jikinka za ka ji cewar tabbas ka kamu da so ko an kama ka da soyayya. Yauwa, a canja Hausar ko? To, ba wai yin katari da samun budurwa ko yin saurayi shine zai sa ka sa wato ka gane cewar an shiga cikin irin wannan soyayyar da kuke nufi ba. A'a, zuciyarka ce za ta rinƙa gaya maka, za ta rinƙa baka saƙon kasancewarka a cikin soyayya. Za ka dinga ganewa. Saƙonnin kuma wani lokaci, to idan muka zo lokacin za mu yi bayani akan sinadaran so waɗanda suke jikin mutum, su suke assasa so, mutum zai fahimci wannan darasin da muka ɗauko a yau. Sannan kuma abin da zai ƙara wato zai dinga, abin zai dinga gudana a jikinka a tsakankanin zuciyarka da kai kana fahimtar cewar eh, yana tura maka saƙo. Abin da kuma zai dinga gudana tsakaninka da wanda kuke soyayyar tare da ita ko kuke soyayya tare da shi, shine zai ƙara tabbatar maka da hakan. Kamar yadda na ce muku, mu'amala ko hulɗa shi zai dinga ƙara tabbatar maka da haka. Domin za ka dinga jin abin da kake so a zuciyarka, sannan shi ma yana jin ka a nasa zuciyar, sannan kuma kuna zuwa kuna nuna wa juna wannan a aikace. Abin da kake nunawa kai ma ana nuna maka irinsa. Ɗaya kenan. Abu na biyu daga cikin alamomin su ne kamar yadda muka faɗa na so da ƙauna. Za ka dinga ganewa daga cikin wato tsakanin wanda kake soyayyar da shi. Idan har yana nuna maka kulawa kamar yadda muka ji ɗazu, yana nuna maka kulawa kuma kwatankwacin yadda kai ma kake nuna ko fiye da haka, shi ma nan wani abu ne.
To wannan kulawar da ake koya ake nuna maka zai sa kai ma ka dinga ƙoƙarin kana bayyana naka. Kaga kamar ana yi maka ne kana mai da martani ko kana ramawa, ba fa na zalunci ba. Yauwa, kana mai da ana yi maka alheri ne kana mai da alkhairi. Yauwa. Saboda kuna tura wa juna saƙonni ne, amma ya zan bayyana wannan spiritual saƙonni ta ruhi, tunaninku na ma yawo tsakankanin juna. Wannan saƙonnin yana zuwa gare ku na so. Kun san manufofin junanku, kun fahimci junanku, kun aminta da junanku. Kuna yin duk wani abin da zai sa ku farin ciki a matsayinku na masoya. Abu na uku, babu abin da ya kai kasancewar ku a tare daɗi, haka za ku dinga ji babu abin da zai kai kasancewar ku a tare daɗi. Idan kuna a tare, jin ku kuke wato me kamar kun hau gajimare, kamar an muku fiffike ko kuna yawo a sararin samaniya. Akwai wata baiwar Allah Amina ta ce suna kallon wani fim ɗin Indiya, sai ta ga da aka bayyana wa jarumin wani irin so da wani irin kallo da aka yi masa. Kawai sai tunaninsa ya tafi, sai ya ji shi kawai a saman gajimare, gashi ma da fuffuke yana tashi. Ta ce ba abin da ta tuno sai ni. Wai ta taɓa jin na yi irin wannan kwatankwacin wannan bayanin. To haka abin yake. Wallahi ji za ka dinga yi kamar duk duniyar nan babu wanda ya kai ka yin sama. Za ku dinga gani kamar wato duk duniya ku kaɗai ne kawai. Eh, ba wanda ma ake gani sai ku kaɗai. Irin an zama wasu irin abun nan ɗin nan. To bari dai in shiru. Abu na huɗu, idan masoya suka ji suna kishin juna sosai sosai. Kishi ba wai na zaluntar juna ba, kishi wato kana baka ƙaunar wani abu mara daɗi ko mara arziki ya samu ɗan uwanka, sannan kuma baka buƙatar wani wanda bai kamace shi ba ya raɓe shi, ko mace ko namiji. Shi ma idan kuka ji kuna ji wa kanku irin waɗannan abubuwan tsakaninka da ita, to da akwai. Hakanan kuma abu na biyar, duk lokacin da aka samu, to da dai na ce za mu ɗauki guda uku, ga lokaci ne mana halin safa. To bari mu ɗauki guda ɗayan nan. Duk lokacin da aka samu rashin jituwa a tsakaninku har yayi tsawo, to kuna iya sasantawa a tsakaninku ba tare da kun nemo wani ba, kuma cikin ƙanƙanin lokaci kun gama sasanta tsakaninku. To ina ga waɗanda za mu ɗauko sun ishe mu a wannan rana. In Allah ya kai mu mako mai zuwa, in Allah ya yarda za mu ɗora daga cikin abubuwan da za su tabbatar maka da cewa tabbas ka faɗa kogin ƙauna ko kogin so. Masu turo saƙonni sai dai ku yi mana afuwa. Allah da mako mai zuwa da saƙonnin da kuka tura na abin da ke faruwa da abin da ya faru da ni, shi ma za mu duba shi in Allah ya yarda. Sunana Nura na kowa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.